KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gidan talabijin namu mai suna Ƙauran Gwandu Television Online, wanda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe, dare da rana. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu kowane lokaci, yau ma muna tare da wasu manyan baƙi waɗanda muka gayyata domin su zo su ɗan yi tsokaci game da siyasar mu a yau. Muna tare da manyan baƙinmu. Mai gida, ranka ya daɗe, barka da shigowa wannan zaure namu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, barka ka dai.
Daga cikin shirye-shiryen da muke kawo muku a kowace rana, yau muna dab da kawo muku shirye-shiryenmu na siyasar mu a yau, wanda muke kawo muku kowace rana. Daga cikin manyan baƙin da muka gayyato domin mu tattauna game da shirin siyasar mu a yau, wanda za ku ji daga baƙinmu da muka gayyata, insha Allahu.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Usman Abubakar Bagudu, tsohon chairman na NURTW, wato National Union of Road Transport Workers, kuma yanzu ɗin ga ina da matsayi National Special Advisor na mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Sai kuma ɗayan baƙonmu da muke tare da shi a wannan zaure namu.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Bello Dan Umma Ƙofar Kola. Babban mukami na dai ina daga cikin commanders waɗanda akan sha'anin harkar tsaro ƙarƙashin mai girma Amiru Zorma, Accountant General na Kebbi State.
Idan ka duba za ka ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, mutane da yawa ko ina ka tai za ka ji ana yabon shi, ana cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shin a siyasance, a ƙungiyance, akwai, in ka duba cikin jihar Kebbi, ba ma in ce jihar Kebbi ba, mafi yawancin jihohin Najeriya za ka iske kowace jiha za ka iske akwai ƙungiyoyi, akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai ma'aikata. Shin wane irin ci gaba mai girma gwamna yake kawo ta ɓangaren ƙungiyoyi da manoma da 'yan kasuwa, alfanu wanda yake kawo na ƙungiyoyi haka a cikin jiha? Me za ka ce game da wannan?
To, kamar yadda ka yi tambaya akan ƙungiyoyi da kuma ci gaban da aka samu a jihar Kebbi ma gaba ɗaya. To gaskiya alhamdulillahi, muna wa Allah godiya da ya ba mu wannan gwamna. Bari in taho in ɗan taɓo kaɗan game da maganar siyasa da aka hito gare ta. In ka diba duk jihar Kebbi gaba ɗaya, 21 local government da a cikin jihar Kebbi, a duk wani wanda an kai fafutukar yaƙin neman zaɓe da shi, wanda an ninawa ne, wanda ya yi jam'iyyar mu mai albarka wato APC, babu wani mahaluki wanda ba a tai da shi ba. Ma'ana wato babu wanda gwamnati gaba ta runguma ta tai da shi ba.
Babu dai wanda an kai suwa kenan.
Babu wanda an kai yasuwa, kowa ana taya tare da shi. Kuma ai inda babu wanda ake taya da shi wanda ya wahala, da yanzu kaji ana kuka. Ga mutane ma za ka ji.
Gaskiya ne.
Amma duka abin da aka ana tafiya ka ji mutane sun yi shiru, to wannan abin ya yi daidai da ra'ayinsu, kuma wannan tafiya ita ce a daidai gare su. Saboda haka mai girma gwamna ba nuna mai na aka yi ba, tun lokacin yaƙin neman zaɓe yana kule. Ai kule yake da duk wanda an kai wahalar da shi. Saboda haka shi yasa ya ɗauko ko ina. Daga nan cikin jihar Kebbi babu inda an ka, kowace local government babu inda ba a ɗauko wani nata ba ko wani nasu aka jefa shi a siyasance bisa ga wata kujera wadda zai taimaki local government ɗinsu. Saboda haka kaga alhamdulillahi, wannan mai girma gwamna kule yake, kuma Allah ya kaddaci duk wanda ya siyasa ya riga ya samu. Kuma shi ɗaya an ka samu gwamnan da idan an ka ɗauke ka an kai ma wani kwamishina ko wata kujera dai wadda an babba, a'a, ba ya ce ka dawo cikin garin Birnin Kebbi ba ka taimaka ma mutane ba. A'a, ka koma can garin ku. Ka koma can garin ku ka taimaki mutane sun ka taya ka wannan siyasar. Don siyasa ta faɗaɗa, kowa ya ci gajiyar siyasa. Ba siyasa ta an kai ta muku ba a kume wuri guda. A buɗe take.
Gaskiya ne.
Kuma ga zahiri kowa ya san da haka. To bari mu tai kuma a ƙungiyance da kace.
Yawwa.
Kamar maganar da kai ta ƙungiya. Ai lokacin mai girma gwamna ba haka kowace ƙungiya na ta fafutuka ba, bari mu tai mu rijista ƙungiyar mu sunanta kaza, ƙungiyar mu sunanta kaza.
To me yasa?
Saboda daga lokacin nan za ka ga an yi ta ƙungiyoyi, wani ma za ka ga an ɗauko takardu cike da buhuwa don na registration na ƙungiyoyi.
Gaskiya ne, akwai.
Saboda babu wani amfani, kowa sai shi ta batunta.
Gaskiya ne.
Amma da bakin shekara ɗaya da ta wuce da 'yan watanni, ƙungiyoyi a kowane lokaci jin haka ƙungiya. Yanzu misali nan shekaran jiya akwai ƙungiyar ta shekara nawa ana ta fafutuka a sallame ta. Yau gashi wannan da shigowa mai girma gwamna, Allah ya sa an cimma wannan. Ko wuce ƙungiya ta ji alert na wajen miliyan 4.
Masha Allah, masha Allah.
Ta ji alert. Sai dai lokaci bai ba saboda akwai kin shirye, amma dai mutum ya ga alama. So sannan kuma in ka dawo wannan, yanzu duk da matanmu na aure waɗanda a cikin gidaje, gane wanga mulkin buɗe yake, kowa ana yi da shi, sai sun haga, to bari mu taho mu haɗa ƙungiyoyi, mu ma mu shiga mu ci gajiyar mulki bisa ga wahalar da mun kai, don kada amince da mu, mu ma ba za a bar mu baya baya ba. Saboda in ka kula, ita ma matan mai girma gwamna duka mata ne, fafutuka suke yi, mata su hito ƙungiyoyi.
Gaskiya ne.
Su hito dai a yi ƙungiyoyi.
Gaskiya ne.
A shekaran jiya ma ai kaga an yi wani buki da an kai na kansa. In ka kula, kowace ƙungiya ƙoƙarin ta je. Sannan in ka kula, yanzu ga wata ƙungiya nan wadda ta bullo ita ma shekaran jiya ta bullo, amma ta yi shekara 16 da yi.
Da kafuwa.
Da kahuwa, amma haka nan take ta yi a gurmance, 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 ba ta mutu ba ta yi rai ba. Sai yanzu ga Allah ya kaddaci wanga mulkin na mai girma gwamnan Ƙaura Sai ya farfado da ita tare da yardan mata ne da kuma wani gangarumin mutum wanda Allah ya bamu, wanda shi karan kai ne nan birnin Kebbi Local Government.
ya farfado da ita.
Shi ɗan in an hira gare mu, ai mun ci gajiyar siyasa. Shi Alhaji Amiru Zuwarma kenan. Ina magana accountant general, wanda yake a ƙarshen ne ɗai ƙungiyar da ta shigo yanzu in Allah su ta yi ƙungiya 300, duka muna ganin su. To sai yanzu ga ƙungiyar mata mata wadda ka fafutuka yanzu ga bisa ga hanya take kowane lokaci taimako abin da suke yi, su je su iske mace mai tsohon ciki wadda an ka ɗauka ba ta da gata, an kai ta asibiti ta haihu, babu icce, babu ɗan abin ruwan zahi. Ta haka ne suka zakkuwa su samu wasu abubuwa su yau gashi Allah ya kaddaci gwamnati ta shigo tana yi da su, sai sun haƙa da ƙarfi har sun haƙa ga za su yi launching akan wannan ƙungiyar ta zo ta ɗauka. Da gwamnati ba ta da adalci, da ba za ka ga ƙungiyoyi suna ta fafutukar shigowa ba, cewa za su shigo kowace ta yi rijista don a samu ci gaba. Amma saboda mulki na adalci na ake yi, sai kaga ko ina ƙungiyoyi ga sunan yanzu hituwa ɗaya suke ta yi. Wannan shine nake son in nuna maka irin adalcin gwamnati jihar Kebbi.
Ka kawo mana ƙungiyoyi waɗanda sun so su mutu, mai girma gwamna ya ɗago da su suka tashi. Shin ko za ka iya kawo mana ƙungiyoyi kamar ɗaya, biyu zuwa uku waɗanda kai ka san su, waɗanda ƙarshen su sun so su gurgunce, yanzu mai girma gwamna ya ɗago da su?
A insha Allah akwai su, akwai su. In ma kana son ya da uku ma sai a faɗa maka su. Na farko, kamar yadda cikin bayani na da ni cewa akwai wata ƙungiya ta wasu mata wadda ta yi shekara 16 tana taya gurgunce, sai yanzu Allah ya kaddace saboda an samu mulki na ƙwarai da kuma jagorori na ƙwarai, mulki na sama gwamna. Cikin wakilai ne Amirun Zorama yana ɗaya daga waɗanda sun ka fafutukar da waɗannan ƙungiyoyi yanzu sun ka hau ƙahonsu. Akwai ƙungiya tana nan ta matan Zorama, ana kiranta Alkhairi Women Multipurpose Cooperative Association Zorama. So kaga ƙungiya ce wadda tana taya gurgunce.
A nan take Zoramawa?
A nan take Zoramawa, kuma ward ɗin mazaɓar Ɗan Galadima. Eh, tana nan kuma yanzu ta riga ta tashi ta kahu da yardar Allah. Sannan na biyu, akwai wata ƙungiya ma nan take ita ma Ƙofa Kola, wadda take akwai, kaga akwai ƙungiya Mada, wadda take daɗaɗɗar ƙungiya ce kuma sananna ce, amma saboda rashin taimakawa da rashin mulki
Mada.
sai ta yi ƙoƙarin
sai ta yi ƙoƙarin nocewa har a barjinta. Yanzu da Allah ya ƙaddaci an samu jagorori na ƙwarai, ga ta ɓaɓɓako. To ire-iren dai waɗannan ƙungiyoyi ma suna da dama. In nace in kama zan mu ce lokaci. Kuma shi mai saurare ya san haka nan. Kuma Ƙofa Kola ba waɗannan ƙungiyoyin ɗaya na ba, suna da yawa waɗanda annan sun mutu amma sun taso.
To muna godiya ƙwarai a Muhammad Bello Dan Umma da wannan bayani da kai muna, alhamdulillahi. Alhaji Usman Bagudu, a siyasance ina jin kaji abin da Muhammad Bello Dan Umma yake bayani akai game da an yi siyasa, kuma da aka gama siyasa aka samu cewa babu wanda aka bari baya, aka tahi da shi. Shin idan ka duba mai girma gwamnan jihar Kebbi, Ƙwarewa ce akan siyasa ko kuma magoya baya ne yake da su natsatsu waɗanda suka san kansu da har yasa, tunda muna gani so tari akan yi siyasa a gama, sai ka iske an bar wasu baya an tafi, kun sha wahala, wasu sun zo sun ci gajiya ku ba da ku ba. Amma ga shi Muhammad Bello Dan Umma ya yi bayani cewa babu wanda mai girma gwamna ya bari, an yi ƙoƙari an tafi da shi. Shin me yasa haka? Iyawa ce ko kuma amintattun ma'aikata yake tare da su waɗanda su sun san abin da suke yi ne?
To, alhamdulillahi, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kasan malami na. Akwai experience gare shi ƙwarar gaske. Duk wanda an malami ya son ya da mutane aji ne gaba ɗai.
Gaskiya ne.
To shi na Dr. Nasir Kauran Gwandu, mai girma gwamna, ya yi shugabanci har national. Ya san shugabanci har ya gaji, ya riga ya saba da tafiya da mutane gaba ɗaya. Ya yi NLC, ya yi Labour. Kowane wurin gada a wuri babban wuri na. Har Allah ƙaddara kawo ga mulki ne na jiha. To ya san da cewa fa kowace local government da a cikin jihar Kebbi, 21 local government, ya san da cewa akwai wani wanda a babba cikin wannan local government.
Gaskiya ne.
Duka gaba ɗaya yasa an ka rubuto mai sunayensu, Allah ya kaddara kai ga nasara, to suna ya ka jawo ya ba kowane mukami. Kamar da Alhaji Bello ya magana, duk wanda an ka jawo ɗan siyasa cikin local government ɗinsu da waɗanda yake ciki, to an ɗauko shi na ba don ya yi ma garin Birnin Kebbi aiki ba, ko yana daga gida Birnin Kebbi ya tuna da cewa ai akwai local government ɗin da yake. Ita ta yake wakilta ba Birnin Kebbi yake wakilta ba.
Gaskiya ne.
To can na zai komawa ɗan abin da yaka samu taro sisi shi na zai tallafa ma mutanen wannan local government tashi. Shi na experience ɗin mai girma gwamna na cewa a jawo ka, ka koma local government ɗin ka taimaka ma mutanen da a cikin local government ɗin wanda yake suna a 'yan siyasa, suna mai girma gwamna ya je ya riƙe gaba ɗaya. Akwai local government da mutum uku, akwai local government da mutum huɗu, babu local government da mutum guda tal wanda ka taimaka ma wannan local government. Experience ɗin mai girma gwamna shina yiwa a ɗauko mutum daga south, mutum guda daga south, a ɗauko mutum guda daga north cikin local government guda. A ɗauko mutum guda daga east, a ɗauko mutum guda daga south, wata local government. Haka nan na mai girma gwamna kai har Allah ya bashi haɗin kan mutanen jihar Kebbi gaba ɗayansu.
Masha Allah.
Babu wani ƙwara mutum guda wanda an ka ce a wanga mutum guda shi ɗaya na an ka ɗauko cikin local government, shi a wakiltar local government ɗin nan, babu shi. Sai dai ka iske wani wuri huɗu uku, wani wuri huɗu uku. Haka nan na mai girma gwamna duk ya haɗa kan mutanenmu na local government 21 a gare mu suna ta mai da siyasa.
Alhaji Usman Bagudu, ka yi wasu maganganu farko da muka fara fira da kai na game da gyaran jiha. Ka yi magana akan hanyoyi da aka gyara cikin jiha, lantarki da aka samu, gyaran state secretariat da dai sauransu. Ayyuka alhamdulillahi mun gani a ƙasa, jiha ta yi kyau. Shin me za ka ce game da sauran ƙauyuka da karkarin ne su? Shin aikin mai girma gwamna ya kai can koko da saura da yanzu?
To, ka san mu direbobi muke.
Gaskiya ne.
Muna shiga sako-sako, babu abin da direba ya so cikin rayuwar ta duniya irin ya ga gwadabe lahiya lau.
Sosai ma.
To alhamdulillahi, gwadabe ma da muka tunani yanzu ɗin ga mai girma gwamna ya bi aikin an basuwa. Gwadabe suna guda biyu, da Koko zuwa Zuru, da Yawuri zuwa Wara. Alhamdulillahi. Duk cikin jihar Kebbi su ina ka ba mu wuya, kuma ga sunan mutane sun ji labari, mun te mun gani, tabbas ana ayo waɗanga ayyuka.
An ji labari ko an fara aiki?
An ji labarin an basuwa.
Masha Allah.
Sannan kuma an ji labarin an fara aiki.
Masha Allah.
Mu mun te mun gani.
Masha Allah.
Muna bi bisa gwadabu, muna zuwa Wara, muna zuwa Zuru.
Masha Allah.
Duk akan harkar mai girma gwamna. Duk mun gani an fara ayyukan. Don haka mu direbobi sai mu yi ma Allah godiya da Allah kaddari mai girma gwamna ya kula da lahiyar da yake dama shi mai girma gwamna dama dan union na. Ya san NURTW har ya gaji. Ba da state ma da can national duk mutane duk yana da alaka da suwa, memba na nata. Kaga mu alhamdulillah ya gyara mana gwadabu inda yake da kana sayan taya ta yi maka wata 5, yanzu daga sai ka sayi taya ta yi maka shekara har da 'yan watanni sannan ka canza wata.
To muna godiya a Alhaji Usman Bagudu da ƙarin haske da kai muna a abin da ya shafi siyasar jihar Kebbi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.